أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فمن لا يترك غافلا إلا من له ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها. وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتناه أو فتر به علينا كل ما شئنا وأردنا. وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظهما في السماوات وما في الأرض. قد بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 70 ta 61 a cikin sura ta 38, ita ce Suratu Sad, inda Allah ka mana bayanin wato raki na ‘yan wuta, Allah ya kiyaye mu, wanda suna cin junansu, suna raki ranar da cin juna da raki ba ta amfani. Inda suka cewa a inda Allah ka kuma bayanin suka cewa qalu rabbana man qaddama lana hadha fa zidhu azaban dhi'fan min an-nar fi an-nar. Qalu, wai su kafirai sun ce ai uwa, rabbana ya Ubangijinmu, man qaddama lana hadha, wanda ya gabatar da mu, wanda ya gabatar mu da wannan, wani Allah ka nada masa azaba, azaba ne ba ne yi a cikin azabi wanda suka ce azabarsa, wato ala kulli kafircinsa, ka nada mai irin nada shi wuta bayan an riga an gama. Sannan wa qalu, sannan kuma wa qalu, sai suka ce su kafiran da na Maka, ai uwar makata, kafiran na Maka masu girman kai, masu ɗan karanci, masu jin su a wani abu. Wani alhalin sai zuwa ga magana suna cikin wuta, suna cewa malana la'anara rijalan na'udduhum min al-ajra. Malana, wai mina na ya tabbatar muna, wato ba mu ganin la'anara, ba mu ganin rijalan mazaje, kunna da muka zamo mun kasance na'udduhum, wato muna kira su duniya, cikin duniya muna kiran su ashara ne, cikin ashararai waɗanda ba su da gata, ba su da komai, saboda wai sun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar irin su Bilalu, wato kamar irin su Ammar bin Yasir, kamar irin su Suhaibu, kamar irin su Salman al-Farisi. Suna suka wa wanga da cikin duniya.
Suna mamaki, eh, suna mamaki can duniya in saka na musu kuriya.
أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار؟ إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
A attakaznahu, sai ku ce can duniya mun riƙe su sukuriya, abin ba izgili, abin da ci da su, bi dhammi sini sukuriya wa kasriha sikiriya, ai kunna mun kasance nasaru, muna izgili da su, muna musu izgili fi duniya, cikin duniya. Wa ya kan da aka ce na sukuriya ya ina da dole na sai don dangantaka, ai a mafuru da shi wai su mutanen nan da ba mu gani ba, shin wai an rasa su ne kuma su an koko a'a suna nan ciki dai? Zagatul absaru, ai malatul anhu absaru, an absaru kan daina na namu masu suka karkata anu gaban su, ko suna ne nan cikin wutar garin suna ba ba walan nara ba mu ga suna ba. Waɗannan mutane wani su ne wato fuqara muslimina, talaka musulmai, ka Ammar ibn Yasir, kama Ammar dan Yasir, wa Bilal da Bilal ibn Abi Rabah ke, wa Suhaib Suhaib, wa Salman Farisi. Waɗanda suna suka ne can duniya suna su yaci, sun ɗauke su banza kara zube. Ashe manyan mutane ba sani ba suna can cikin manyan gidajen suna aljanna. Eh, Allah ya ce da zalika hakika wancan ranka wato lahaku, wato hakika wato malami ne ba abuwarsa, ai wani ku abuwarsa wannan jayayyar, wato wannan maganganun da suke yi, wani ku abuwarsa wajibi na ko shi ne tuka su a hannun nani jayayyar da ta yabota, kamar ta kamar da bai da gabata abubuwan da suka faɗi suna jayayyar su da manyan su, manyan su ce babu murna zuwa, su ma su babu murna zuwa, babu su mara ba su ma su babu murna. Wato irin waɗannan maganganun duka gaskiya ne, tabbas sai ta tabbata, sai sun yi haka da junansu kuma nan da ba ta amfani. Suna masoyan duniya, amma sun koma lahira sun koma makiyan juna, ko wani na kuka da wani ya da kai. Allah shi ya yi wani kira.
قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار.
Allah ya ce ma annabi kul ce ne da su, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ce ne da ce duk fara maka da kafiran na maka da ya cewa kai ina ma kawai dai ana munzir ni mai gargaɗi ne, muka wani bilali mai tsoron zuwa ga wuta ne, ba ni ka samu wutar nan ba, ba ni ka kashe shi ba, ba ni ka azurta shi ba, ba ni ka talauta shi ba. Wa ma min ilahi, amma dai ba wani ubangiji wanda aka bauta wa illa Allah sai Allah arwahul makashi al-qahhar, mai da yayi da ga sa don ya ce rabbus samawati wal ardi, ubangijin samai wal ardi da sai, wa ma bainahuma, da abin da aka kada samai da kasai, al-azizu mabuwayi, al-ghalib mai da yayi al'amri ga al'amarin sa, al-ghaffaru mai yawan gafara da auliya ne zuwa Allah ya gafarta mana. Allah ya ce kul.
قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون.
Allah ya ce ce ne da su alƙur'ani da kuma ina yi muku wa'azi da shi, ina kira ku da shi, ce ne da su kuwa shi ƙur'ani nan nabon labari ne azimin babba, an tuna mu wurin ku ko ga kuna fice, kuna fice da aro gare shi. Ai qur'ani shine alqur'ani allazi amartukum bi, wanda da ba ku labari da shi, da ba ku labari wato da shi waje su, wato na zo muku fi a cikin sa bima la ya'lam, Da abin da yake ba ta yadda za a sani illa da wahayi, sai da wahayi. Na zo muku da labarin da baya da za a yi a san wannan labari in ba ta yi wahayi ba. Ko shi ne kawai zance Allah da yake ma kana li min ilmin.
ما كان لي من علم في الملأ الأعلى إذ يختصمون. إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
Allah ba da zai ce musu har yau dai kulce ne da su ma kana li min ilmin, ba da wani ilimi, wato bil mala'il ala, wato na mala'iku, ban da wani ilimi in ba ta yi wahayi ba. Kaka zan yi ya san abin da ya gudana tsakanin mala'iku da Allah akan halittar annabi Adam in ba ta yi wahayi? Ai babu zai yi sani. Ya ce to ma kana li min ilmi bil mala'i ala, ay al mala'ikatu in ya kata sununa sai da suka jayayya fi sha'anin Adama, a cikin sha'anin halittar annabi Adam. Ila qala Allah ta'ala, sanda Allah madaukakin sarki ya ce musu inni ja'ilun fil ardi khalifa, inni haqiqa ni ja'ilun masayya khalifatan, khalifa na mai mai min hukunce hukunce fil ardi, a cikin ƙasa, ila har zuwa ƙarshen magana. A wannan magana a kaza a yi ba ta yi wayi mai zata har yanzu da ga hukunta in ma ba, wato abin nan da aka yi wahayi bai zo ba, abin da aka yi wahayi bai zo ba idan zuwa gare ni, illa kawai annama, kawai dai annani ai ani cewa ni nadiru mai gargaɗi nake, mubinu mai bayyana da gargaɗi, bayyana inzari, mai bayyana gargaɗi, wato shi kawai nake. Okur Allah ce ka ambata ya Muhammadu ga magana.
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Shi ne cewa ma kana li min ilmin bil malal ala in ya kata simu ya kata simu ne ga magana. Allah madaukakin sarki wato ya gaya wa mala'iku, wato ya gaya wa wato Adam ala cewa mala'iku suna ganin, wato suna da kusanci, mala'iku mukarrabi suna ganin suna da kusanci, ko ni su ne, ko ni su ne, suna tare da kuma shaitan da rasu da alai, sunansa Azazilu, Azazilu, saboda ƙoƙarin ibadarsa, wanda shi ne shamaki tsakanin su da Allah saboda kusanci ne. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu inni ja'ilun fil ardi khalifa. Dama wanda magana ita ta jayo kiyayya tsakanin shaitan da Annabi Adam. Wanda magana da Allah cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya khalifa ta a cikin ƙasa, alhali lokacin shaitan shi ka riko sama, shi a jagoran mala'iku sama, sannan shi an kuma shi an da ƙasa, saboda akwai wasu halitta da Allah ya yi a cikin ƙasa, dama ba a gina gida a bar shi tabo. To da aka gina duniya, ita ƙasa da aka gina ta, sai aka kawo aka sanya mata komai, aka sanya mata duwatsu, aka sanya mata tsibirai da gulabe da bi. To shi ne ba a an gina gida ne ba za a bar shakar ba. Sai Allah madaukakin sarki sai aka ɗauko wasu wato halittu, sai aka sanyaya a cikin ƙasa. Halittun nan ana ce musu bundu bundu bundu. Sai aka sanya cikin ƙasa, suka zauna cikin ƙasa, suka yawata ko ina, gabar da yamma, kudu da arewa, ko ina suka ji daɗi. Sai suka danga ga ruwa, ga abinci, ko da iri aka so, ga komai. Sai suka danga, sai suka kama kashin junansu.
Sai aka kore su, sai aka kawo su kuma banin jiya, aka sa su duka suka mai gurbin su ma suka danga, suka kama alfahari, su ma suka kama kashe junansu. To sai duka ba ɗaya aka zo aka kore su, Allah ya turo mala'iku aka wace su. Da aka kore su sai aka ce shaitan shi jagoranci ƙasa da sama. To wannan lokacin shi an riƙe na ƙasa, kuma sannan sama shi ka jagoranci mala'iku. Duk abin da suke tsoron Allah sai ta hanya ce, saboda kusanci ne. Amma duk ƙarshe ashe sai ya yi kowa zama da kake wurin Allah. Saboda ka shi yasa ana so kowa shi ƙoƙari kada shi dogara ga makarin Allah. Allah ya kiyaye. Kowa shi zauna bainar khawf war raja. Kowa shi tsaye ko da zauna bainar tsakanin tsoro da tamaha cikin kowane hali kake, amma banda in halin rashin lafiya wanda ya baka tsoron tsoro. Amma in halin rashin lafiya ko wani kaddara mai nauyi ta auku gare ka, wannan ka kaɗe ba tsoro, ka gabatar da tamaha ga cikin Allah. Haka ake so. To sai ga shi an jagora sama, shi an jagora ƙasa. Sai dai ga shi Allah madaukakin sarki ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Shi a wannan magana da manzo Allah, Allah ya ce annabi inni shina ma kana li min ilmin bil ma la ala in zai ka tazura sannan suke jaye da Allah. Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Suka ce to Allah dai la yakunu Allah khalqan a alamu minka wa kaza. Amma kuma an ce sun gana da juna. Wani kawai an ce a'a, wannan magana kowane cikin mala'iku saboda ganin irin biyayyarsu da matsayinsu, an ce kowane ya kudurta a cikin zuciya cewa Allah bai halitta wani abin halitta wanda an mahi ilimi gare su, mahi kuma da'a gare ka, kaga suka dai zama ga su. Amma kuma an ce cikin zuciya dama Allah alimu sirri wa akhfa, Allah masanin abin da aka koyi na da abin da yake koyi zama mu batun zuci. To batun zuci da suka yi, Allah ya jiya sai ya ƙyale su. Ana nan, ana nan, sai Allah ya ce in qala rabbuka, uzkur ambata ya Muhammad, in qala rabbuka, saboda ubangijin ka ce wato lil malaikati, wato ga malaiku, inni haqiqani khaliqun basharan min tin, mai halittar bashar mutum nake, min tinin, daga laka, huwa Adam, shine Adam, Adam. To kun ji magana bayan ai magana inni ja'a ya Muhammad, wato in kana rabbuka, sannan ubangijin ka ya ce lil malaikati, ga malaiku, inni khaliqun bashar, ni mai halittar wato mutum nake, min tinin, daga laka, huwa Adam, shine annabi Adam. To wancan da yayin da annabi ya ce musu ni ba da ilimi na abin da ya shafi mala'iku na jaya tsakanin su da Allah, wanda suke tsakanin da Allah ya ce ni ya ayyuka da Allah kai ba, ya ce ba ni da jaya da wannan. To kada wannan magana cewa ni jaya da Allah kai ba ita ce asarar wanda jama ke gama da Allah ya kiyaye. Ko da aka wannan magana, sannan shaitan shi na jagorancin ƙasa, shi na jagorancin sama, shi a wato sabili tsakanin mala'iku da Allah. Sannan nan kasa kuma shi Allah ya sa ya bar kasa ba a yi gina a wasu ba. To jin haka cewa rijalun da kan da ba ta, to shi wa shi daga kuri shi a riƙe da kasa, shi a riƙe da sama, a sai ga Allah ga wani. To su mala'iku abin da suka tsaya gare shi shine su dai Allah bai halitta wani abin halitta a alamun minhu, su haka suka tsaya. Shi ko ya wuce wuri daga nan wurin nan tun bai ko wanda zai jaya wanda za a sawa ba, sai kiyayya ta shiga tsakani ne. Ya sa harkar mulki wato abuna mai wahala, wato ko ɗan ka kashe ganin yana so shi gane ka ga mulki, in yana ƙoƙarin samun ne kana da rai za shi zama ka. Ganin haka sai kiyayya ta shiga. Can sai ga shi Allah ya ce kuma inni khaliqun bashara. An ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, sannan yanzu an ce inni khaliqun bashara. To kaka kara kana kenan. Allah ce zan halicci mutum wanda wato mutum Wato ka ɗebo mini ƙasa, ko wani sashe na ƙasa cikin sashen ka, da mai taushinta, da mai ƙarfinta, da mai wari, da mai zarƙanci, da mai zarfi, ko wani gefe na ƙasa ɗebo ƙasa. Ya wani ya Allah ya umarni ga cewa ya ɗebo ya kawo. Saboda haka sai mala'ika Jibril ya zo ya ɗauko wannan ƙasar. Ko da ya zo wurin ɗiba ƙasar, ya ce bisa ga wannan da aka bashi, in ya ɗebo ta, Allah ya ce zan halicci wani abin halitta wanda daga cikin zuri'arsa za a samu min da'a, za a samu mai saba mai. To Jibrilu da ya zo, abin shi ɗebo ƙasa asiri ne rufe, sai ya bayyana ma ƙasa abin da Allah ya ce. Ya ce Ubangiji ya ce yanzu in ɗebe ki, da ɗebi kowane sashe naki in kai, Allah zai halicci wani abin halitta daga gare ki wanda daga cikin zuriyarsa za a samu mai da'a, za a samu mai saba mai. Ta ce to ina neman tsari ga Ubangijin nan da ya aiko ka, kuma ina gama ka da shi, kakar ɗibe ni a halicci abin da ya saba ma Allah. Sai Jibrilu ya dawo. Ubangiji ya tambaye shi, ya ce me ya faru? Ya ce Allah ka gama ni da kai, ni ko ina maka. Yasa ni ko ban ɗebo ba. Ya ce na Mika'ilu, je ka ɗebo min ƙasa kowane sashen ka, ka kawo min, zan halicci abin halitta daga cikin abin halitta, daga cikin zuriyarsa za a samu mai da'a, za a samu mai saba. Shi kuma Jibrilu, Mika'ilu da ya zo, shi ma ya labarta ma ƙasa haka. Ita ma ta yi mai wata wa Jibrilu, sai ya dawo. Na uku, Allah ce ina mala'iki Mika'ilu? Ya ce gani. Ina mala'iki Azra'ilu? Ya ce gani. Ya ce zo in aike ka, ka ɗebo min ƙasa, ka ɗebo min kowane sashe na ƙasa, ka jiko min jinsu, ka kawo mini in halicci wani abin halitta wanda daga cikin zuriyarsa za a samu min da'a, za a samu saba. Ya ce labbaika ya Rabbi. Yana zuwa shi kan an ka ce da ya zo, kafin bashi shi ɗiba, ba magana ya mata ba, shuri ta yi. Ya kwanci kwance shure ta, ƙasar da a bangon gabas sai ta juya ta jirkice ta komo na yamma, na yamma sai ta koma gabas, ta kudu sai ta koma arewa, ta juya ta juya, sai da kowace ƙasa sashen ƙasa, da mai ƙarfi da mai taushi da mai zarfi da wanda an da sanyi da mi da mai kowace sai ta sai ɗaya jiko kawai. Sai ya zo kawo. Ubangiji ya tambaye ce, Mika Azra'ilu, yaya an ka yi da kai da ƙasa? Sai ce, ya Ubangiji, kana aiki na ka ce iyo ma abu wani shigita ne. Sai Allah ya ce to abin nan da za a halitta kai ya cincinta ko a sa ka ɗibi ne shi, amma hali aka sashi mala'ikin mutuwa. Allah maɗauki sarki sai aka je aka kwaɓa wannan ƙasar, aka kwaɓa ta da ruwan baƙin ciki, wato aka kwaɓa ta da ruwan zayi, aka kwaɓa ta da na sanyi, kowane nau'in ruwa aka haɗa a kwaɓa ƙasar. Wato da aka kwaɓa ta sai aka gina ta daga sifar wata ƙasar sifar Muhammadu, aka gina ta daga sifar Muhammadu, don ba haka da ba ta yi. Sai aka gina ta bisa ga wato sifar Muhammadu, sai a gina laka, sai aka bata na hanyar mala'iku kabi suna wucewa, aka bata na sai ta shekara 40, shekarun lahira. Wa inna yawman min inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna. Shekara 40 ana yi mata ruwan bakin ciki. Sannan sai shekara guda an kai mata ruwan ciki. Shi yasa bakin cikin mutane ya yi wani cikin su yawa. Sai ka iske mutum ana ganin a wannan daɗi shi kai, amma in ka tsoro zuciya ne bakin kiri take cikin damuwa. To haka ne, don bakin ciki ya yi farin ciki yawa. To sai aka yi na hanyar ranar kabi, aka bar da nan, duk suka biyo suna ganin ta, duk suka biyo suna ganin ta. To sai ya zan a in suka biyo wata rana, a zalimi yana gaban sai ta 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 ce wai kuma ni na nawa ga abu da aka kusa yi. Wata ya da sai ki cikin ruwa Da babu halitta, akwai kusurwa idanu, akwai kusurwa hanci, akwai kusurwa cibi, akwai kusurwa duka. Ko da ya shi sai su shiga nan, shiga nan, shiga nan, shi na tsarki ko ina shiga. Sai ya yi sai ka su ce abu da kusa ya ka sai shi ya kwamfasai har ce shi asalin cibi sai shi kwamfasa kwamfasa ya sai kwamfasa nan wai shi na cibiya. Ya kwamfasa ce ku wala wai kuma ya kwamfasa ku da ba abu. Ce dubu dai abin da matsayin ku da shi dan Allah ya ce mu bi shi, mu bi shi. Da Allah ya ce mu girma shi, mu girma shi. Ya ce kun gane ni nan, ni dai ba ni buƙata. In an ka banda da shi in halaka. Kuma ya an ka hore ni in bi shi ban ne. Wai tun ba ko ce ba. To ana nan ana nan sai mala'iku suka gani an rubuta can ga inda zuwa kallo don ruwa an rubuta cewa daga cikinsu za a la'anci wani. Da suka ga wannan abin sai hankalinsu ya tashi. Sai suka yi adalci ga shi Azazil, dama shi shedan wanda suke abidina, wanda suke a cikin ƙasa babu inda bai taka yayi bautar Allah ba. Aba duk aba wurin ƙaba ya shekara 14,000 shina su jira wurin ƙaba. Sannan sama ya shekara 80,000 shekarun lahira, shekaru a yamun rabi ya shekara 80,000 yana bautar Allah. Kowace sama babu inda aka tako guda inda bai wa Allah sujada. Saboda haka shi yasa a sama aka ce mai adali. Saboda haka ya samu kusanci ga Allah ƙwarai. Saboda haka komai mala'iku suka zo shi suka kara. Sai suka ce mai to Allah yana so su roƙa musu Allah. Sun ga Allah ya rubuta a cikin Lawhul Mahfuz cewa za a ci wani, shi roƙa musu Allah ya saba suna. Su mala'ikan muqarrabu sai ya koro ya yi faranci ya roƙi Allah, Allah ya saba suna amma bai saka yi ba. Sai Allah ya saba suna ba, ashe shi na za a la'anta. Shi na za a la'anta. Shi kenan ana nan ana nan da lokaci ya yi sai aka ɗauko annurin Annabi Muhammadu, wato tare da ruhi na Allah. Wannan cewa ruhi na Allah ilama ta tarjihi, ilama ce ta tarjihi ta ɗauka. Sai aka haɗa, sai aka sa cikin Annabi Adam. Sai Annabi Adamu sai ya zan mutum mai ji da gani. Ana hura marar nan, ranar ran nan ya shigo ga idanun ya gani, sai buɗe idanun ne. Ya shigo ya kawo ga hanci, ya shaƙi iska, ya kawo ga baki, ya buɗe shi, sai ce alhamdulillah. Sai ya wuce ya sauko ƙawunsa, kamin shi kai ƙasa sai ya sauri shi tashi. Ka ji mutum da za a da kan da ba nan nan sai ya gaggawa. Shi na Allah ce kulikal insanu min ajal. Sai ya zabura ki tashi, sai ya faɗi. Sai sannan ya gangara ya kawo ƙawunsa tashi, sai ya miƙe. Ko da ya miƙe, sai waiwaye ko ina, sai ga Allah ya rubuta ga dawakin Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nan sai Allah ya tusa mai sanin asma'ul musammayat. Nan da nan Allah madaukakin sarki ya tara mala'iku, ya ce musu, wato aka kai su aka tara asma'ul musammayat gaba ɗaya da ke za a yi halitta, komi yana so a san aikin da yake. To shi na ya ce wa mala'iku, dama kun ce ma halitta wani abin halitta wanda an mai ilimi daga gare ku ko? Ka ce ku gaya min sunayen abubuwan ka, ku gaya mini sunayen abubuwan ka, azma'u musammayat, wannan mai sunanta, wannan mai sunanta, wannan mai sunan shi, wannan mai sunan shi. Komi da Allah, komi da ka gani, da wanda za ka gani, da wanda ba ka gani ba, da wanda gani ka yi wuce da shi, Allah ya tara shi wurin. Aka tambaye su gaba ɗaya, suka ce Su sun ka ce wato la ilma lana illa ma 'allamtana, Allah ba mu da ilimi sai abin da ka sanar mu, ga ba ka sanar da mu shi ba. Sai ya ce na Adam, ya ce labbaika ya rabbi, ya ce taso, sai miƙe, ya ce abihu bi asami, ga ya musu sunayen abubuwan. Sai annabi Adam ya kama wannan, wato kyamara ce ana amfani da ta a yi ɗaukar hoto, wannan wato littafi ne ana ɗauka ta a karanta, wannan riga ce ana sata, wannan hula ce, wannan ko wannan akumi na ana sa abinci a ci, wannan ƙwarya ta ana ɗauka ana dama komi da kasai. Sai da wani suna ne kaf kina ƙara wani suna ne, Allah ce maza maza ku je ku gaisa, ku je ku gaisa, kowa je gaisa ban girma. Sai kowa ya zabura, suka je suka faɗi, suka yi ba suka yi gaisuwa ban girma da annabi Adam a kewaye, suka ta girma bisa ga umarnin Allah. Sai shi ɗaya ya baya baya, Allah ya ce kaiwa, ya ce haba Allah, ana khairu minhu. Shi na Allah ce wai za su wani idan mun daidaita shi a tamam domin cika wato halittarsa, wani kwatu wato ni hura a dare su gudanar da wato fi a cikin da ruhi. Allah ya ce ruhi na fasara ya zama hayyar mai rai, wa ila mata ruhi, liƙa ruhu, wato liƙa ruhi ilaihi ga ainihin Allah, wato tashrihu ɗaukakawa na li Adam ga annabi Adam. Wana kabat wana ba'atu bi min ruhi ni, wato ni hura ni sanya ma annabi Adam ruhi na ila muta shi kenan nan an girmama annabi Adam saboda Allah ya sa mai ruhi, an girmama shi. Ina fata an gane. Wa ruhu shi ma jinnu, abin da aka ce mu ruhi kamar ka sai da tsaraka, kamar bai taba ya ce wa malam bai arhu, ya ce to ruhu ruhi jinnu wani irin jiki ne latifun dan silale ya haya ne isa da mutum ka rayuwa ne, wato bin ruhihi sabacin da ruwansa bi cikin mutum, da ya shiga cikin mutum ya zaru sai da mutum shi da ya shiga cikin zai mutum shi ma ke zafi. Allah ya ce in ne ƙara halittarsa ba ka ƙona mutane ku je ku haɗe gaba ɗaya sake da kuna masu gaisuwa da gare su, wato wannan sake ne nan su dole da niyyar sajada ta gaisuwa da ƙin ila duka. Wannan sajada wa ya ce ai wa aka Allah ai ba a da tsara ba ko ba ba Allah cewa mu duka mu sallah to ka ko bauta ba eh aka da mu to ba haka ne. Allah cewa ya ce duk da Allah ce su yi da zai kowa ya ci mala'ika wannan mala'ika kullum adamu ka.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Allah ya ce fa sajadar mala'ikatu kulluhum ajma'u, mala'iku gaba ɗaya su gaba ɗaya, mala'iku mukarrab gaba ɗaya dukkan su suka faɗi suka yi sujuda suka girmama annabi Adam kullum dukkan su adamu da dukkan su. Wannan adamu da fihi takidun, a cikin ta akwai takidi biyu, takidul kullu da takidul ajma'u. Kaga biyu kenan, wato an zo takidi biyu wato don girmama abin. Illa iblisa, sai wato iblis shi ne shedan, ana ce ba abul jinni, ko abul jinni shine uban aljannu. Kana bainal malaikati, ya zama tsakanin mala'iku amma ba cikin su yake ba. Saboda ka ashe kaga illa da in ka duba wato nan istina'i wa namu kadi alura istina'i na munqadi ba mutasili ba, don baya cikin su. Shi ka iblisu istakbara, ya daga karan hanci, ma na ya girman kai, wa kana min al-kafirin, ya ce ina ya Allah ni da bani mai sujada, ana khairun minhu, khalaqata min nar wa khalaqtahu min tin. Allah ina ni na yi shi ka ce daga wuta, wuta daga haske take kuma wato mai ɗaukaka ta kai, shi ko ka halice shi daga laka, Wai Allah ya kawo shi kawo maganganun banza. Ya yi ta abubuwan da ya kai. Wato sai Allah ya yi ta maganganu fi ilmin Allah, dama ya zama daga cikin kafirai a cikin ilimin Allah. Saboda haka ƙala sai Allah ya ce masa.
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ أستكبرت أم كنت من العالين؟
Allah ya ce mai ƙala, sai Allah ya ce mai ya Iblisu, ya kai uban aljannu, ma mana'aka, mi ya hana ka an tasjuda, wato kai sajada, lima khalaqatu, ga abin nan da na halitta, biyadi, kuɗi wannan biyadi, Ikrama bi Adama, da abin da na halitta biyadi da kaina, wato cewa khalaqatu biyadi, khalaqatu bi nafsi, kaga duk abubuwa da na girmama, ai ni ne halicce da kaina, ni halicce shi da hannuna. To wannan magana ba karama ba ce. Allah na so abin, Allah ya girmama abin. Don mi da ne halicce abu da hannuna na ce kai wanda da ka iya. Ku ji wannan ba. Ai, tawallaitu haka abin da nake binci a cikin sa, wa hada wa wa gawara ma da yake da jiru girmamawa ƙwarai da aka magana da Adama. Wa inna kullu makhluqin, ai dukkan abin halitta, tawalla Allah haka Allah shi ya halicci ta ko mala'iku wa ko ni ba, amma ya ce musu khalaqatu bi yadi, amma ya ce wa annabi Adam khalaqatu bi yadi, ya ce ya bi su ma mana Allah tasjuda lima khalaqatu bi yadi. Ka san wannan akwai girmamawa wannan. Don mi da kakiya sujada ga abin da ya halitta da hannuna? An saka barta ka ɗan karatu ko al'ana yanzu an sujada ko sujada. Wannan istifham kamar yake na, wato istifhami ne nan da neman bayanin sa, wato na zargi na ya kaɗe. Allah ce to am kunta min al-alina, ko kana ganin kai wato kana cikin madaukaka, ma'ana kana cikin masu girman kai, almustakbir da masu girman kai. Don haka fatakabbarta, kai girman kai, an sujuda gaba da sujuda likaunika minhum, don kana cikin waɗanda masu girman kai. Don haka da kake sujada. Ala sai ya ce ma Allah.
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Ala sai ya ce ma Allah, ana khairun minhu. Abin da yasa nake mai masu jira Allah ba magana girman kai ta ba, a ana khairun minhu, ni na yi shi. Don khalaqatani min nari, ni ka halice ni daga wuta, wuta ko min nuri al'aliyatu, wa khalaqatahu min tin, ka halitta daga ya laka, kuma ko laka mai wari, hiya zulmaniya. Don haka shi yasa nake mai sujada, ba da sai daga abin da nake ya. Ala Allah ya ce mai.
قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Ala sai Allah ya ce mai to duk da haka ne, fakhruj minha, fita daga cikin aljanna. Nan wato da ya ta kan kiyayya, an ce shi sai da ya kiya, to sai aka mai da shi baya, aka sa wasu gaba. Daga nan ya fara gaba baya, shina kallo Annabi Adamu ya zama babban malamin mala'iku. A shina kallo nan da nan sai ga Annabi Adamu an halicci mata daga jikinsa. Nan da nan an turo mala'iku an ɗaura mai aure da ita. Nan da nan an turo mala'iku an yi mai bukin aure, an ɗauke shi an ce a kai shi gida ne. Ga aljanna an shirya ta jin daɗin halitta. Wai suna shedan yana cikin masu dako a sa su, wai an ce a kai wanga da aka ta ce tsiya a ce a sa shi. Ka ji wani babban ƙare ƙare jin baƙin ciki ga ɗan hasara. Allah kiyaye mu daga hasara. A kiyaye hasara jama'a. Ita aka fara saba ma A kiyaye jama'a. Sai daga wurin sai ce a'a, muna nan kukura kallo, muna nan jiya jiya abin to jiya jiya a ce wai yanzu ga shi ayi aljanna da shi, mu ba mu tai ba. To ta kowane hali sai na ya gidan aljanna. Sai ya raji, sai ya hasai, kaga hasara ta saboda haka sai aka je aka kai annabi Adam gidan aljanna, aka yawata da shi gaban ɗinta, aka yawata kudu ɗinta, aka yawata arewa, ko ina abin da shi gani ciya ne abuna na shawa, na kyalkyali, na jin daɗi wanda bai da iyaka. Aka ce mai kaga gidan ga, aka ce kana so ka dawo ciki? Ya ce wa an bai so ya dawo mana. Aka ce to babu abin da ka sa ka hana ma dawo ma illa wannan illa ita ya kaɗai Allah ya hana maka. Ana ce da ita shajaratul finna. Allah ya ce ita dai kakkaci ba. Ya ce to insha Allah. To shi ɗaya ji magana. Ya ce to, ya ce madalla, na samu hanya. Ya taho ya shirya. Bayan mala'iku sun ga annabi Adam an yi mai bukin aure, an yi walima, an wace. To sai dai shi ya shirya, ya santa jiki, ya taho ina aljanna ba ta shigowa. Ya taho ya gewaya gabas, ya gewaya yamma, ya gewaya kudu, ya ko ina ba inda zai shiga. Mala'iku waɗanda ba waɗanda su riƙa ne zama da yawa. Ga shugaban su da ruwa in ya buga nan, ya buga nan, aka ce wani kawai aka ce ya tsaya da nesa don ba ma halin ya yi kururuwa a arewa mai taimako. Wani kawai aka ce a'a, shina cikin yawon nan shi buga nan, buga nan. Cikin dabbobin aljanna akwai macijiya, akwai dawo, duk dabbobi na dabbobin aljanna. An ka ce suna da daman su, suna dama suna yawo, su yi to wajen aljanna suna yawo shaƙatawa. To sai Allah da iko nasa yana tsaye shina tunani yadda shi, sai ga macijiya. Sai ga macijiya ta to tana yawo, sai ce a macijiya sai ina? Ta ce na ya in zagaya. Ta ce to akwai aikin da ka zo in baki. Ta ce mina ina son ke ku in bi hanyar da za ki sani gidan aljanna, cikin aljanna ka ina da buƙata. Ta ce a yaya za mu yi in kai ka gidan aljanna, mala'ikun da aka tsare musu ganin ka? Ce a ai akwai wani zani. Ta ce kaka za ka yi? Ya ce aini ina da tasarrufin da zan zuƙi ya haɗe ni. Ta ce ɗan da haɗe ka ai ana ganewa don jikina da cikina na tashi. Suna cikin wata muhawara sai ga ɗawo shi ko wani tsuntsu na cikin tsuntsayen aljanna ya ki har ya gani. Shi ko sai ya biyo shi na fata fata fata, shi na sake gashi, sai to sai iske sai turu, sai ya ce to kai ko to abinda za mu yi dibara za mu yi sun duka ku shigar da ni gida cikin aljanna, ina da wata buƙata ce. Abinda za a yi, ke macijiya ki haɗe ni, in kina tsoron ka a gane in ki haɗe ni, dawo su ya ɗauke shi ki gabaki nai, don babban tsuntsu na cikin tsuntsayen aljanna. In ya ɗauke ki gabaki nai shi shiga da ke, in ya shiga da ke gidan aljanna, in sun rilwanu mala'iki da mataimaka ne masu tsaron ko aljanna, in sun tambaye ki, in sun tambaye ka, sai ka ce macijiya ta ta fito rashin lahiya ya kama ta, ka ɗauko ta ka gidan aljanna. To in aka yaka za su ce mutu. To kuma da ma gashi dabbobin na aljanna suna hitowa waje suna yawatawa, amma da sun ji ba su da lahiya, da sun yi ƙoƙari sun koma, da sun shiga cikin aljanna sun warke. Saboda haka sai suka shirya, sai ya zuki macijiya ta haɗe shi, sai ɗawus ya ɗauko macijiya tangal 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 tangal, ko da to bakin ƙofar aljanna sai ya turu ta ce lafiya? Ɗawus ya ce macijiya ta faɗi ba ta lafiya, yana ɗauko. Aka ce wuce wuce wuce, don da ya shiga ta warke. Sai ka ce wuce wuce, sai ya niyya sai ya shige da ita. Yana shiga daga can sai ya aje ta, sai ta amayo shi, tana amayo shi, ya ce to ko na gode, zan je in buƙata ta je yau. Saboda haka sai ya kewaya shi kewaya na shi kewaya na shi kewaya na, har sai ya ciki annabi Adam. Dama annabi Adam mutum na da tsawo zira'i 100 da wani abu.
Saboda ku duk inda ya rage ka sai ce ka sai ta san mai yana ta san mai sai suka gaisa. Ya ce abin da ya zo na zo yi maka nasiha. A tai da ya haka na zo don yi maka nasiha, abin da ya kawo ni don yi maka nasiha, shin wai kai ba ka son ka dawoma aljanna? Ya ce a wa akwai son dawoma cikin aljanna, ba ka son ka dawoma cikin mala'iku haka? Ya ce wa akwai son zauna haka cikin mala'iku? Ya ce to ina gaya maka wallahi sai ran da Allah ba abin da ka hana ma ka dawoma aljanna illa ta ci ce ka, amma da ka ci cin ka shi ke nan za ka dawoma aljanna ko da kuma cikin mala'iku. A'a, ka yi sabuwa. Shi Annabi Adamu shina mamaki, shina tunanin a rage da Allah bai ƙarya, shina tunanin haka a rage da Allah bai ƙarya, shina nan ma ka ce ma ba ka yawa to ke biya ka ke biya ka wa wanda ni ma ko sai da kanta sai ta zago, sai ta sheka ta zago ta zama ta ce sai ta ci gaba da ita ta zago ta ci gaba da ita ila aka ta ta gaba ta wannan zabi sai ta tura mai, ta tura mai baki, ta tura mai, ta tura mai, ya tauna, ta tura mai, ta tauna, ta tauna, ta tauna, tana taunawa sai da hada ya lage sai a sai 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 ya wuce wa shi ko ta da ke yayyayi ya gano da yayyayi wuce sai ya fara so, amma inda da ta matsa sai wuce wuce wanda ne shi na faɗa shi cikin ta sai ya jini ya bace a janna ko a ƙasar kaka ba wani shi ko ba ya zo sai ya farfado ko da ya farfado da ita da shi zuwa yanzu na aljanna duk sun ce da su kara suna ɗiba da zaɓe itacen aljanna suna kaɗawa da zuwa yanzu suna aljanna sun yi sa ko ina zuwa yana da su zuwa gari a sai ga sun da nashi. Allah ya ce Adama ya aka haka, ya aka haka Adamu? Ya ce rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Allah ya ce roƙa, Allah ina roƙonka kai min don kaza, Allah don sunayen Allah don kaza, Allah don kaza. Ya kai Allah ce roƙa, ya ce Allah ina roƙonka don girman Muhammadu ka yi min. Sai Allah ce mai Adam, to kai ba arabta Muhammad, ya kai kasan Muhammadu alhalin yanzu ba mu halice shi halitta ba shari'a ba? Ya ce Allah saka ka halice ni ka sami da rai ko da ni tashi ni miƙe ni ka rubuta ga kan al'arshi la ilaha illallah, kuma yanzu ga shi aljanna ko ina ga da ko koyon aljanna ko ina sai kun nata an rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sannan nan na da san maso ne ga ce kai gaskiya ba don Muhammadu ba da ko halitta ka bai ba, saboda kana yi ba, amma aljanna kam yanzu ka sai in kun dawo, yanzu ka sai in kun dawo don aljanna ta kaka an riga an shiga wata hanya, an shiga hanyar zubar da jini, an shiga hanyar zubar da jini. To ina magana? Saboda Allah ce ku sauka, ala bidu jami'a, wani nasi ala bidu jami'a kuma ya lakum min hudaku man wa man taba hudaya wala kuma la wala to wannan ke Allah ce ku sauka gaba ɗaya, da kai Adamu ne da Hawwa da Dawud da macijiya gaba ɗaya ku sauka. Duk kun sa sun saba wani duk ku sauka. Shi asalin da Annabi Adam bai dawo gida ne da aka ce ka kaga ke ya tawaro can inda ya gudu ya ce ya sai ya sai ya sai wancan ya komo wanka shina sauka an ka ce mashi da su koma, su koma, su koma, an kore shi, an ka ce su koma sama da sama, amma kuma an kore shi can inda suka zo nan an ka ce koma kuma kamin a san yadda za a saki kamin a ƙara amfani. Kaga abin da ya gudu da ke da ba abin da haka ta shi asalin ne saukan mu kasa iyayya shi da Allah ya saboda haka mu guji shaitan in ba mai addu'a ba ya ɗauki alƙawari gashi da za mu wani ya ɗauki alƙawari. Sai Allah ya ce mishi wato yanzu kan kai ko Allah ce da annabi Adam da Dawud da Hawwa Da macijiya da shaitan duniyar nan da Allah ce duka zauka kasa, duk suka zauka kasa. Shi asali na sauko annabi Adam kasa. To da ba a haifi annabi Muhammad sai kasa. To da a ce zo annabi Adam duniya, da a ce annabi Muhammad ne ya samu, rana bai zama ne aljanna ba, duk da za a koma. Ai ya fi za a koma, za a koma, in ji Allah. Duk wanda ya gyara zai koma, in ji Allah. Saboda ka mu gyara kawai tsakaninmu da Allah mu koma. Shi na ya ce ma Allah, ana khairu minhu, ni na fi shi, khalaqtani min nar, ka halicce ni daga wuta, wa khalaqtahu min tin. Ana ta Allah ce fakhruj minha, fita daga gidan aljanna, fita min aljannati, kaga shi ne daga aljanna. Allah ce da kai annabi Adam da Hawwa da kai shaytan da dawo da macijiya duk sauka, kuma duk an haɗa ku, kaga da su kuma duk sun zama ƙiyayen juna. Allah ya saukar da su ƙasa, kuma sun sauka ƙasa, kowane su maƙiyan wani na. Shaitan maƙiyin annabi Adam na, annabi Adam maƙiyin shaitan na, annabi Adam maƙiyin dawus na, maƙiyi ne na, macijiya maƙiya ce ta. Wato sannan ainihin wato ko duk wannan ga gaba ɗaya maƙiyan annabi Adam na, shi ko su ko maƙiya ne na. Saboda haka amma kuma gashi yanzu sai ga mutanen mu ma kaga suna ta kiwon macizai, suna ta kiwon dawo. Ban san dalilin da sa makiyin ka gajewa wanda ko shi wanda yake da kai. Duk wanda azarumin harkar maciji mai aje macizai, ƙarshen da shi ka kaje. Haka nan dawo, duk wani zarumin, duk wani mai mulki da ka aje dawo shi da kai, ƙarshen da shi ka rubuta mulkin nan. Amma duk mutane ba su gane ba. Allah shi ke yana da kyau komai ko kiyo komai za ka yi, ka yi shawara da masana. Kar ka zo ka karo shi kanka. In kana jin dawo na wani kuka, ba ko sai na faɗa muku ba. Duk inda aka dawo kuna ganin wani lokaci tun da safe ko in duhu magana shi na wani kuka, kuna ku saurari kukan nan da ya gani. Musiba ta yi karo kama wata hali. Musiba ta shiga, roƙon Allah na shiga, shirin da gidan wanda ya aje. Wanda duk inda ka gana da dawo kana koyi ne, ɗan lokaci kaɗan da zai kai wani na kuma ba mai. Wanda ya aje shi bai da komi, ko ya mutu, ko bai ko komi ya kare da ko ya mutu na ne. Yanzu da aka ne shi ta wasa da ya mutu. Saboda haka a nisanci waɗannan. Allah ce wai wa ila ajiya a min samawati, to duk dai abin ya faru. An dai aljannan da ya shiga, don ba ka ba shiga yayi. To don ke ya shiga, shi na ma mai kawo da shiga aljanna. Ya shiga ne, to shigar da ya shiga da shi da na da Adam ne da su waɗanda, to duk su kara. To haka nan samawati ya shiga daga aljanna kuma ya sauka daga samai, ko bai komawa sama, bai komawa aljanna. Wai daga hakika kai daga yau kuwa ka sani rajimu korare kake wani aljanna, makarunun korare kake wani na. Sannan kuma ka sani daga yau wa inna alayka la'ana, wa inna Allah ya ƙara da tsaki, wa inna hakika la'anati wato nisan ka ita Allah wa alayka ta tabbata gare ka ila yawmil qiyamah, ta zuwa ranar kiyama. Na la'ance ka, na la'ance ka, na nisan ta ka gare ni, na nisan ta ka gare mata da na harar tashin kiyama. Wato addini, yawon dini, al-yawmul jazai, ranar sakamako na ranar tashin kiyama. Ala da shi kera muku. Lokaci ya yi to abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yaye muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah ya ka tara mu nan, Allah ka tara mu da sanan haka nan. Allah muna roƙonka wannan wata mai alfarma, duk alkhairin da aka samu ciki Ubangiji Allah ya muna arzikin samu ne. Duk sharrin da aka ji tsoro ciki Allah ne ya samu gare shi. Allah ka yi muna arziki wato kare wannan azumin bara ko ba kafara. Allah ka muna arzikin kare shi bara ko ba kafara. Allah ka yarwata muna, ka wani muna abin takalifi don girman alƙur'ani. Ya Allah muna roƙonka don zatinka, Allah ka biya bukatunmu, Allah ka biya bukatun masoyanmu, Allah ka biya Allah ya tabbata da wannan dukkan mu. Allah ka san muna da bukatun mu ɗaya ɗaya daban-daban, kowa na da tashi, sannan muna da nagari, sannan muna da waɗanda mun ka sani, muna da waɗanda mun sani kai suka sani. Allah, muna roƙon ka don Alƙur'ani mai girma, Allah duka biya mana su. Allah duka biya mana bukatun mu. Allah ka biya mana bukatun mu. Allah ka biya mana bukatun mu. Don girma Alƙur'ani, don girma da sabata Alƙur'ani. Allah, muna roƙon ka, ka san halin da muke ciki cikin ƙasar mu. Allah, mun san laifin muna, Allah ka yaye muna, Allah ka gafarta muna, Allah ka gafarta mu shugabannin mu, Allah ka gafarta muna, Allah ka gafarta mu shugabannin mu. Waɗannan shugabanni da ka jarabe mu su, Allah ka ba mu zama lafiya da su. Mutanen kirki cikin su, Allah ka taimake su. Waɗanda ba su da kirki cikin su, Allah ka shirye su. Allah duka abin da zai amfane su amfani jama'a. Waɗannan fitinu da a cikin ƙasar mu, Allah ka tukune mu su. Allah ka muna maganin su. Allah ka koro muna da cikin ƙasar mu. Allah ka nuna musibu da suka cika mana ƙasa, musamman suka cika mana arewa, inda ba mu saba da fitina ba, ba mu saba da ta'addanci ba, ba mu saba da jidali ba, yau an lakana mana shi. Ubangiji Allah ka mana magani. Allah ka san asalin abin ka, ka san shiri na. Ubangiji Allah ka warware kullin da aka kulla akan arewa. Duk kullin da aka wa arewa mugu don a nakasa ta, don a wace ta, don a markaza ta, Ubangiji Allah ka warware. Shugabanninmu wanda ka lura su Allah ka kara musu ƙarfi, waɗanda ba ka lura su suka gane ba, Allah ka lura da su. Allah ka lura da su ga Allah kada ka bar su da dabara. Allah kada ka bar su da dabara. Allah muna roƙon ka gyara halayen. Allah ka gyara halayen shugabanninmu. Allah ka gyara halayen ƴaƴanmu, ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi duk inda suke, Allah ka musu albarka. Allah ka kare mu kare su. Allah ka kare mu zamanin mu, ka kare mu nasu. Allah muna roƙon ƴan uwanmu da ba su da lafiya, waɗanda a gida da wanda a asibiti, duk inda suke, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Mu da aka lafiya kuma Allah ka ƙara mana don girman Alƙur'ani, don girman saukar Alƙur'ani, don girman da aka saukar Alƙur'ani. Uwayenmu da malamanmu da suka aza mu da wannan tafarki, Ubangiji Allah ka saka musu da alheri. Allah ka gafarta musu. Allah ka yaye musu. Allah ka ji kansu. Allah ka haɗa su da manzon Allah. Ubangiji muna roƙon ka kai musu rahama don girman Annabi Muhammad, don girman Alƙur'ani, don girman wanda suka da Alƙur'ani. Ya Allah, muna roƙonka waɗanda suka roƙi mu musu addu'a, maza da mata, yare da manya, duka inda suke duka, Allah ka biya bukatun mu da nasu. Bukatun mu na alheri da mu da su, Allah ka biya muna. Na sharri kuma Allah ka juya ka bar su alheri ka biya muna. Don girman Alƙur'ani, don girman wanda suka da Alƙur'ani, don girman wanda aka sauka ma Alƙur'ani. Ya Allah, muna roƙonka wannan aikin alheri wanda suka taimaka mana duka a gare shi, Ubangiji Allah ka taimake su. Bukatun su na alheri duka ka biya musu, na sharri ka juya ka bar su alheri ka biya musu. Don girman Alƙur'ani, don girman wanda suka da Alƙur'ani, don girman wanda aka sauka ma Alƙur'ani. Ya Allah, muna roƙonka ya'yanmu da almajiranmu waɗanda a bisa hanya ta ilimi da sana'o'i, Ubangiji Allah ka buɗa musu, Allah ka buɗe ƙwaƙwalwarsu, Allah ka ba su ilimi na addini da ilimi na zamani. Allah ka tsare musu zamanin su, ka tsare mu namu. Don girman Alƙur'ani, don girman wanda suka da Alƙur'ani, don girman wanda aka sauka ma Alƙur'ani, don girman bayan ga mutanen kirki waɗanda idan ka dube su suka ci wata, don girman Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal mulku kullu wa bi yadikal khairu kullu wa ilayka al-faraj kullu alaniyatuhu wa sirru qala wa antum innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ighfir lana jami'a ma madha min dhunubina wa asirna amma baqiya min umrina warzuqna a'malan zakiyatan tayyibatan tahiratan tarda biha برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين. Ya ba mu.
وقيامنا وسجودنا وركوعنا وتوبتنا مولاي. ورد لنا بحق القرآن الكريم يا رب العالمين. يا القرآن أمامنا وخلفنا ويميننا وشمالنا وفوقنا وتحتنا يا رب العالمين. اللهم نورنا بالقرآن الكريم سبحانه وتعالى يا رب العالمين. افتح لنا أبواب رحمتك والخيرات والحسنات والبركات والأصناف بالقرآن الكريم يا رب العالمين. يا القرآن دستورنا سبحانه وتعالى الدنيا وأخرى يا رب العالمين. افتح لنا أبواب رحمتك والخيرات والحسنات والبركات يا رب العالمين بالقرآن الكريم. واحفظنا واحفظ أولادنا وبناتنا وأزواجنا وذرياتنا وعشائرنا من كل أذى ومن كل وباء ومن كل مرض ومن كل سحر وعين والمكائد والتشويش من هذا القرآن الكريم يا رب العالمين. وكل شر من الله سبحانه وتعالى طول عمره يا رب العالمين. طول البدنية الدين والخير والخير والتقصير يا رب العالمين. بغير مشقة ولا تعب ولا ضرر. جميع الحضور وفي التقصير سبحانه وتعالى. كذلك الهدى كذلك أشفيه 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 يا رب العالمين. يا كذلك صلاة ذلك يوسف علي يا رب العالمين. وارتقيه يا رب العالمين. ولم ننسى من أيضا يا رب العالمين. قلت جميع الحضور في هذا التقصير يا رب العالمين. كبار وصغار، نساء ورجال، بنات والبنين، المقيم والمريض، الضيوف والمقيم، الجن والإنس، حتى من في القبور، أرحمهم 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 يا رب العالمين. واغفر لنا جميع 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 ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما ظهر منها يا رب. من جميع الفواحش والمعاصي والخطايا في البسط الأرض يا رب العالمين. والزنا وأنواعها والكذب وأنواعها والنميمة والفتنة والحسد والكبرياء وقول الزور وشهادة الزور والنفاق والشكاية والتفريق بين الناس وكراهية وكراهة الدين وسوء الأولياء وتهاون في العبادات وتحري الحلال وتحري الحرام واتخاذ الحق بالباطل والباطل بالحق وتغيير الدين بالدين وسوء الأدب بك في جميع أقوالنا وتصرفاتنا وأخلاقنا وأعمالنا يا رب العالمين. الماضي سلام كامل وشامل في البلاد العربية عموما وفي نيجيريا خصوصا يا رب العالمين. خاصة في كيبي يا رب العالمين. من فتنة خطط ولصوص وسراق يا رب العالمين. وفتنة وبوكو حرام وما أشبه ذلك يا رب. نعوذ بك من شرور أنفسهم وسيئات أعمالهم. نعوذ بك من شرور